Ƙasar Saudiyya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ba da taimakon dala miliyan 200 ga ƙasar Yemen domin yin amfani da su wurin fuskantar matsalar abinci da kiwon lafiya da sauran sha'anin more rayuwa. Wannan wani somin taɓi ne daga miliyoyin dalolin da ƙasashen suka alƙawarta baiwa ƙasar ta Yemen. Shugaban hukumar agaji ta Sarki Salman, Dr. Abdullah Rabi'a, ya ce tuni aka ba da wannan tallafin kuɗaɗe ta hannun hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da hanyoyin warware halin kakanikayi da al'ummar Yemen ɗin ke ciki sakamakon ayyukan ta'addanci na Husawa 'yan tawaye. Wani rahoto da ma kafafen sadarwa suka fitar ya tabbatar da cewa Husawa sun hana wani jirgin sama na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗauke da ma'aikatan lafiya na ƙasa da ƙasa shigar da magungunan cutar amai da gudawa da ta ɓarke a yankin da ke ƙarƙashin 'yan tawaye a shekarar 2017. Najeriya ta samu tallafin dala miliyan 523,823 daga Bankin Raya Ƙasashen Musulmi da ke Jidda a ƙasar Saudi Arabia domin farfaɗo da harkokin wasu masaku a Najeriya da inganta ayyukan hukumar aikin hajji ta ƙasa. Hajiya Zainab Ahmad, ministan kuɗin Najeriya, ce ta sanya hannu a takardar tallafin a madadin gwamnatin tarayyar Najeriya a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco, yayin da shugaban bankin Bandar Hajar ya sanya hannu a madadin Bankin Raya Ƙasashen Musulmi. Hakan ya wakana ne yayin babban taro da bankin ya shirya akan hanyoyin samun ci gaba mai ma'ana domin ƙalubalen da ƙasashen ke fuskanta. Ma'aikatar makamashi da masana'antu da ma'adanai ta ƙasar Saudiyya ta ƙaryata jita-jita cewa za ta daina sai da albarkatun man ƙasarta da dalar Amurka. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce babu wani dalili da zai sa ta daina sai da man ƙasarta da dalar Amurka, kasantuwar cewa da shi take amfani tsawon shekaru, kuma ta sami gagarumin ci gaba a harkokin kuɗi da tattalin arzikin ƙasa sanadiyar haka. Saudiyya ta ƙara jaddada matsayinta na mai kawo daidaito a harkar kasuwancin albarkatun mai a duniya. Don haka ba za ta ɗauki matakin da zai kawo ruɗani ga harkokin albarkatun mai ba da makamashi ko yadda aka saba mu'amalar kuɗi a kansu. Sufeto Janar na Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Muhammad Adamu ya ba da tabbacin samun cikakken tsaro a yankin arewa maso yamma da ma arewa ta tsakiya. Ya bayyana haka ne a birnin Gwarin jihar Kaduna yayin da yake ganawa da shugabannin al'ummar garin. Ya ce 'yan sanda da sauran rundunonin tsaro za su ci gaba da aiki domin kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga. Shugaban 'yan sandan ya buƙaci goyon bayan al'ummar birnin Gwari ga jami'an tsaro da aka turo domin aikin samar da tsaro a yankin. Wata kotu a ƙasar Afirka ta Kudu ta zartar da hukuncin cewa za a iya tasa ƙeyar wani ministan ƙasar Mozambique, Manuel Chang, da ake tsare da shi a ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Amurka domin fuskantar shari'a akan badakalar sama da dala biliyan 2 da yake da hannu a ciki. Wannan ya shafi wani kamfani na Mozambique ɗin da kuma ƙasar Amurka. A baya dai ministan ya yi ta samun kariya saboda mukaminsa, lamarin da ya sa aka kasa tuhumarsa, amma daga baya kotu ta zartar da hukuncin tuɓe kariyar saboda girman laifin da kuma alaƙar laifin da wasu ƙasashen waje. Wani rahoto na Bankin Duniya ya nuna tattalin arzikin Najeriya na ƙara ja baya tun daga shekarar 1995 har zuwa shekarar 2018. Bankin ya ce ya yi bincike kan ƙasashe 44 na Afirka da ke kudu da Sahara akan ƙananan kasuwanci da zuba jari da kuma hada-hada kuɗi. Hakanan binciken ya lura da kuɗaɗen shigar da waɗannan ƙasashe ke samu da ayyukan yi da kuma asusun ajiyar ƙasashen da ke ƙasashen waje da kyakkyawan shugabanci, amma binciken ya gano koma baya a yawancin waɗannan ƙasashe. Binciken ya bayyana ƙasashen Rwanda, Kenya, Tanzania, Ghana, Burkina Faso, Mali da Guinea Bissau a matsayin wasu daga cikin ƙasashen da suka samu ci gaba a tsawon shekarun nan. Mutane 14 sun rasa rayukansu a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya sakamakon wata bata kashi da ta kaure tsakanin 'yan sintiri da wasu 'yan bindiga da suka addabi yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar wannan lamari. Ya kuma yi kira ga 'yan sintirin da su riƙa kai rahoton 'yan bindigar da suka ga gilma wasu ga jami'an tsaro. A halin da ake ciki, jama'a na cikin halin zaman ɗarɗar saboda tsoron hari daga 'yan bindigar. Ko da yake jami'an tsaro na yawan sintiri a wannan yanki.